بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik rahimahullah, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin karatun littafin Masailul Jahiliya, wallafar Sheikhul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na tara a cikin wannan littafi, inda za mu tashi a mas'ala ta 43. Al-mas'alatu الثالثة والأربعون, mas'ala ta 43: juhuduhum liqadarillah. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, sukan yi musu, suna musun ƙaddarar Allah. Allah madaukakin sarki yana daga cikin ababen da ya bayyanar muna a cikin Alƙur'ani mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana muna shi a sunna ingantacciya, cewa dukkan komai yana gudana ne ƙarƙashin ƙaddarar Allah. To mutanen jahiliya suna inkarin ƙaddara, shi yasa ma da ya ce juhudul qadar, juhud na alqadar, alqadar ƙaddara kenan. Mutanen jahiliya yana daga cikin ɗabi'unsu suna musunta, wanda wannan babu ko shakku cewa musun kaddara yana ɗaya daga cikin ababen da mutanen jahiliya suka shahara da shi. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya ce: "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Lalle mu halicci dukkan komai bi qadarin, da kaddara. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito, bar hatta Imam Bukhari ya rawaito shi. Manzo Allah ya ga cewa yana daga cikin imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, ya ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara, alkhairinta da kuma sharrinta. Da haka idan aka samu mutum yana musun kaddara, to ya siffantu, ya ɗabi'antu da ɗabi'un mutanen jahiliya. Martabobi na imani da kaddara a wajen Ahlus sunnati wal jama'a martaba ne guda huɗu. Martaba ta farko: al-imanu bi anna Allah alima kulla shay. Mutum ya imani cewa Allah ya san dukkan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimin Allah ya kewaye dukkan komai, don haka babu wani abin da yake hita ƙarƙashin ilimin Allah. Wannan shine abu na farko da yake wajibi kai imani da shi na daga cikin martabobin kaddara. Martaba ta biyu: anna Allah kataba kulla shay'in fil lawhil mahfuz. Mutum ya imani da cewa dukkan komai Allah madaukakin sarki ya rubuce shi a cikin lawhil mahfuz. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah madaukakin sarki ya ce: wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Dukkan komai Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi a cikin lauhin mahfuz.
Martaba ta uku, al-imanu bi anna Allah sha'a kulla shay'in yaqa'u fi hadha al-kawn. Wajibi ne mutum ya imani cewa duk abin da ke faruwa a doron duniyar nan, duk abin da yake faruwa yana gudana ne ƙarƙashin ganin damar Allah. Babu wani abin da zai faru a ce ba da ganin damar Allah ya faru ba. La yakunu fi mulkihi illa ma yurid. Ba abin da yake gudana a cikin wannan duniya, ba abin da yake gudana cikin halittu sai da izinin Allah, sai da ganin damar Allah. Fala yaqau shay'un illa bi mashi'atihi subhanahu wa ta'ala. Ba abin da yake faruwa sai a ƙarƙashin ganin damar Allah. Ko da tamu ganin damar tana gudana ne, tana biye ne da ganin damar Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da za ku ga damar ya wanzu ya faru face sai abin da yake gudane ƙarƙashin ganin damar Allah. Da haka mashi'a ta al-khalq tabi'atun li mashi'atillah. Mas'ala ta huɗu, martaba ta huɗu, al-imanu bi anna Allah khaliqu kulli shay'in. Mutum ya imani da cewa Allah madaukakin sarki shine halicci dukkan komai, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar da wannan. Waɗannan su ne martabobi guda huɗu na kaddara, wanda na ƙarshe shine imani da cewa dukkan komai, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahaliccin dukkan komai. To wannan su ne martabobi guda huɗu na kaddara, wanda idan ka tabbatar da su sai a ce wane ya yi imani da kaddara. Al-mas'alatu ar-rabi'atu wal arba'un, mas'ala ta 44, al-i'tizaru an kufrihim bi anna Allah qaddarahu alayhi. Yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya al-i'tizar, sukan ba da hanzari, sukan ba da hanzari. Hanzarin mi suke bayarwa? An kufri, kahircinsu da suke aikatawa. Uzurin da suke bayarwa akan kahircinsu, bi anna Allah qaddarahu alaihim, sai su ce Allah ne kaddara musu shi. Mutum za a yi shirka, yana kahirci, yana bautar wani wanda ba Allah ba. Idan ka ce wane ka bari, sai ya ce Allah ne kaddara ni, ya na iya? Da haka yanzu yana son ka bashi uzuri ƙarƙashin me? A ƙarƙashin cewa wai Allah ne ya kaddara mai wannan kahirci ne. Da haka suna kafa hujja da kaddara a wajen yin kahircinsu. Alhali wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda ma bayin shi kahirci. Allah bai yarda ma bayin shi kahirci. Dan haka malam ya ce al-ihtijaju ala Allah, mutanen jahiliya suna kafa hujja akan Allah bihi. Bihi ɗin nan ishara ce zuwa ga kaddarar da ya ambata a matsalar da ta gabata. Tunda a matsalar da ta wuce me yake cewa? Juhudul qadari, haka ne ko ba haka ba? Sai ya ce al-ihtijaju ala Allah bihi ay bil qadar. Mutum zai yi kahircin shi sai ya kafa hujja da kaddara. Kafin mu zo mu tattauna matsalar kaddara wadda malam zai zo ya ƙara kawo a gaba, kowanne daga cikinmu yanzu ya san me Allah ya kaddara mai a gobe. Kenan abin da zai zo gaba, makomarka, ƙarshenka, wannan ilimi ne wanda yake mai ɓoye, kai ba za ka iya hango shi ba. Amma Allah madaukakin sarki ya san duk abin da zai zo ya faru har zuwa dukkan komai, har tashin kiyama. Kowa daga cikinmu ina ce makomar shi ta duniya da ta kabari da ta lahira, Allah ya santa. To amma mu ba mu san wannan ba. Da haka sai Allah ya turo manzanni, ya turo wahayi, sai ya ce mu bi wannan wahayi. To yanzu ba za ka zauna ba ka ce a tunda in Allah ya kaddara dan wuta mutum yake zai je wuta, in dan aljanna ne zai je aljanna, da haka bari in yi kwanci na. Sai a tambaye ka, to kai yanzu kai ka san dan aljanna ne? Za ka ce a'a. Kai ka san kai dan wuta ne? A'a. To je kai aiki. In ka fahimci wannan, ka fahimci kaddara. Ilimin kaddara abu ne wanda yake ɓoye, sirri ne na Allah. Kar ma ka tsaya wahalar da kanka bincike kai. Kawai abin da ake so gare ka, ka ɗabbaka shari'ar Allah.
Sannan wannan kalmar da mutane ke gani cewa in Allah ya kaddara kai dan wuta ne, ko ka yi aikin yan aljanna wuta za ka je, in ya kaddara kai dan aljanna ne, ko ka yi aikin yan wuta za ka je aljanna, wannan tunanin karan kanshi kuskure. Muna fahimta? Dan ba yadda za ka yi aikin yan aljanna Allah ya saka jahannama, ba yadda za ka yi aikin yan wuta Allah ya saka me? Ya saka aljanna tare da cewa kana mushriki. A'a, aljanna ta wanda ya aikin aljanna ce, wuta ta wanda ya aikin wuta ce. Da haka tsayawa ma cewa ai in dan wuta kake ko ka yi aiki ma dai, wannan tambayar, wannan tunanin karan kanshi kuskure ne. Muna fahimta da kyau? Da haka baya daga cikin ɗabi'ar musulmi, musulmi ya dinga kawo hujja da kaddara kan kahirci ko kuma kan kuskuren da yake yi, ya ce a kawai kaddara ce. A'a, kahin ka aikata baka san, ma'ana kahin gobe ta yi baka san abin da zai zo gobe ba. Da haka kawai kai aiki da shari'ar da Allah ya ainihin maka, ya ainihin yi ma umarni ka bi. Misali, a babin al'ada, da wani zai zo isko ka a zaune ya gamza ma mari, wani laya suka ce wallahi, sai ya ce maka wallahi Allah ne kaddar sai na mare ka, za ka yi haƙuri? Ba shi kaga kawo hujja da kaddara a babin addini, ashe kaga rena mutane. Tun da dai idan mutum ya zo ya share ka da mari ya ce ma kaddara ce, ina ganin kai ma za ka share shi da mari ka ce kuma kaddara ne, kai ma ka rama. Muna fahimta? Da haka ba za a kan hujja da kaddara ba kan aiki miyagu da mutum yake aikatawa. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, gobe ranar kiyama, ilim hisabin da Allah za ya muna, da ilimin shi ne za ya muna hisabi ko da abin da muka aikata a rubuce? Yanzu misali, kowa Allah ya san dan wuta ne ko dan aljanna ne, to shikenan. Amma ai Allah bai ce to shikenan, tunda na san kowa ina ne makomar shi, dan haka ba sai na jira kun yi aiki, bari in kashe ku gaba ɗaya a busa ƙaho yanzu in yi hisabi, in kai yan wuta wuta, in kai aljanna aljanna. Allah ba zai haka ba. A sai ya bari ka zo duniyar ka aikata aikin 'yan wutan, gobe kiyama in za a yi ma hisabi, ba wai za a yi maka hisabi ne da abin da ke cikin Lauhil Mahfuz ba. Allah ba ce zai a ɗauko Lauhil Mahfuz a ga mi ke ciki a kaddare ma hisabi. A'a, cewa za a yi a kawo kitabu ɗinka. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka za ka karanta littafi, sai ka tabbatar da cewa kaza kai kai, kaza ma kai kai, kaza ka gamsu, eh, to sannan in wuta mutum za ya sai a kora shi ya wuta. Da haka Allah ba yana muna hisabi da ilimin shi ba ne, a'a, yana muna hisabi da littafan mu ne da muka aikata. Da haka kada mutum ya dinga kawo hujja a wajen Allah madaukakin sarki da ainihin kaddara, mutum ya je ita abubuwan da ya ga dama. Al-mas'alatu al-khamisatu wal arba'un, mas'ala ta 45. Da'awahum at-tanaqud. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, suna da'awa, suna raya cewa at-tanaqud, wai akwai cin karo, akwai tibka da warwara a da'awarsu, baina shar'i Allahi wa qadarihi. Sukan ce akwai tibka da warwara tsakanin kaddara da shari'a. Menene kaddara? Shine abin da Allah ya kaddara ma kowa. Mecece shari'a? Abin da ya turo annaba da shi mu bauta mai da wannan abu, wanda ita ce shari'a. To sai su ce akwai cin karo tsakanin kaddarar Allah da kuma shari'ar Allah. Shine ma ya ce mu'aradatu shar'i Allah bi qadarihi. Sukan ce akwai cin karo tsakanin shari'ar Allah da kaddarar shi. Wanda in ka fahimci bayanin da muka yi, za ka ga cewa babu cin karo tsakanin shari'a da kaddara, saboda ita kaddara a ɓoye take, kai baka santa ba. Shari'a kuma a bayyane take, sai Allah ya ce ka bi shari'a. Da haka ba za ka ce Allah ba zan bi shari'a ba, zan jira kaddararka. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi masahabbai wa'azi, kamar yadda yake a Bukhari da Muslim, ya bayyana cewa kowa, ma minkum min ahadin illa wa maq'aduhu ma'lumun min aljannati aw an-nar. Babu wanda daga cikin ku face makomar shi, mazaunar shi sananniya ce a wajen Allah. Dan aljanna ne, Allah ya sani. Dan wuta ne, Allah ya sani. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ala nattakilu ala kitabina wa natruki al'amala? Ala nattakilu, shin ba za mu dogara ba ala kitabina, akan littafin da Allah ya rubuta, Wa natruku al'amala, kuma mu bar aiki, tunda da shi kenan Allah ya kaddara makomar kowa. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "I'malu", a'a, ku dai ku je ku ta aiki, fa kullum muyassarun lima khuliqa la, kowanne daga cikin ku Allah zai sauƙaƙar da shi domin abin da ya sa ya halicce shi. Yanzu da zaka ga a rayuwar mu ta duniya, da za ka ga wanda ya samu matsayin prime minister ko ya zama minister, da za ka ce mishi: "Duba, ai ba sai ka je ka yi lakwal ba, kana ɓata lokacin ka ne kana zuwa lakwal. In Allah ya kaddara za ka zama minister, kawai za ka zama minister. Da haka ba sai ka je lakwal ba, ba sai ka yi koyon baki ba, kawai kai kwancin ka, radda Allah ya kaddara za ka zama minista, kawai za a naɗa ka." Me zai ɗauke ka? Zai ce wannan mahaukaci ne, bai sa abin da yake ba. Kawai mutum ya zo ya kwancin shi a gida, ya ce in Allah ya kaddara za ka yi kuɗi, to kawai za ka yi kuɗi. Da haka ba sai ka je kasuwa ba, kawai kai kwancin ka a gida. Wannan me mutane za su ce wani baya da hankali, saboda me? Bai riko da me? Bai riko da sabab ba. Da haka babu cin karo tsakanin kaddara da shari'a. Allah ya kaddara in talaka kake, ya kaddara mai kuɗi kake, ya kaddara, amma ya ma umarni ka yi riko da sabab, ka tashi ka nemi kuɗi, sai Allah ya sa ka dace da abin da ya kaddara ma. Har ka tashi kai karatu, ka tashi kai kaza, ka tashi kai kaza. Da haka babu cin karo tsakanin kaddara da shari'a, kamar yadda babu cin karo tsakanin sabab da dogaro ga Allah. Idan ka fahimci cewa dogaro ga Allah shine kai kwancinka, kada kai aiki, in Allah ya kaddara zaka samu aiki zaka samu, to wannan kayi mummunar fahimta ga abin da ake ce ma dogaro. Wannan ba a kiran shi at-tawakkul, sai dai a ce mai at-tawakkul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana." Annabi ya ce da kuna dogaro ga Allah irin yadda tsuntsu yake dogaro ga Allah, to da ya ciyar da ku kamar yadda yake ciyar da tsuntsu. Za ga tsuntsu ya tashi tun da sahe, baya da komai, a bazazzagon shi babu komai, amma sai ya shiga qul siru fil ardi, sai ya je ya kada ya yawon duniya, kahin marece ya dawo ya ci ya ƙoshi har ya kama yan shi guzuri. To wannan hadisi yana da kyau mu fahimce shi. Kaga tsuntsun nan zama ya saman uwa ice, ya zama jiran abinci ya hwado, ko motsawa yayi? Motsa yayi, sai ya ɗauki yayi al'akhdhu bis sabab kenan. Ya je ya nema, da ya je ya nema, bayan ya yi riko da sabab, ya dogara ga Allah, sai Allah ya ciyar da shi har ya ɗauko guzuri ya kawo gida. To haka hakikanin dogaro ga Allah shine kada ka sa cin karo tsakanin shari'a da kaddara, ko tsakanin dogaro da Allah da riko da sababi. Da haka a nan za ku ga Malam Fauzan yana cewa: wa talakhasa min hadhihi al-masail anna an-nasa fil qadari ma'a ash-shar' inqasamu ila arba'ati aqsam. An ga wurin? Malam Fauzan ya ce bayan bayanin da ya yi, ya ce to daga nan za ka gane cewa a dunkule mutane sun kasu a babin kaddara, sun kasu gida huɗu. Alqismul awwal, kashi na farko, man yuthbitu alqadara, akwai wanda shi kaddara zallanta yake tabbatarwa, wa yanfi shar'a, sai ya kore shari'a. Wa humul jabariya, su ne yan jabariya. Su yan jabariya suka ce duk abin da kai baka da zaɓi. Kawai kamar wai misalin mutum misalin gashi ne cikin iska. Yadda ka san iska na kada gashi, gashi baya da ta cewa, to suka ce haka ɗan adam yake. In kai zina, su ce Allah ne ya kai ka. In ka sha giya, Allah ne. An ganka a masallaci, Allah ne. An ganka a coci, Allah. Ka yi ma kabari sujada, Allah. Ka yi ma gunki sujada, Allah. Ka yi ma annabi salati, su komi a wajensu anta majbur, baka da zaɓi. Wa humul jabariya, wannan su ne yan jabariya, wanda babu ko shakku mai hankali yana bambance abin da ya faru gare shi ba da son shi ba da abin da ya faru gare shi da son shi. Yanzu da za a kaddara mutum ya hau saman ɗaki, idan ya sulbuce ya faɗo, me za ya fahimta? Da son shi ne wannan ko da rashin son shi? Kaga wannan abu ne wanda kai ne kai yunƙurin hawa, amma sako kanka ɗin, sulbucewa ɗin, ka san da cewa ba aikin ka ba ne, muƙaddari ne. Amma shi kenan sai mutum ka hau saman ɗaki ka ce jama'a duniya ta isa, wani laya ce, a wallahi yarinya ce na suna aura aure ta, Me yawan hannun maka rayu bayan ta? Kawai sai ya sako kan shi. Yanzu wannan da ya sako kan shi da wancan wanda ya sulɓuce, halin su guda ɗaya? Ba ɗaya ba ne. Wani, kamar yadda waɗansu daga cikin magabata suke ka cikin littattafan cewa wani daga cikin 'yan bid'a masu irin wannan aƙida, 'yan jabariya, yana da mata. Kawai ko da ya dawo gida sai isko tare da wani ƙato, ya zare takobi, yana karkarwa, yana son ya sare shi. Sai matar shi ta ce mishi, haba kai ma, za ka tugume ni da abin da Allah ya kaddara ni? Ai ba ni da zaɓi, wannan aikin da na yi ai ana majbura, an tilastar da ni ne. Ya ce, jazakillahu khairan, kittu an adilla. Ce Allah ya saka miki da alheri, na kusa in bata in bi mazhabin Abdullahi dan Abbas. Kaga yanzu wannan mai hankali ne? Wannan baya da hankali. Da haka akwai bambanci tsakanin abin da aka tilasta ka ko ya faru gare ka ba da son ka ba, da abin da kai ka san da cewa zaɓin ka ne. Da haka 'yan jabariya 'yan bid'a ne, ba su kan manhaji na ahlus sunna, ba su kan manhajin Qur'ani da sunna. Alqismu thani, kashi na biyu, man yuthbitu shar'a, sunan da suke tabbatar da shari'a, wa yanfil qadara, sai ya kore kaddara, ya ce babu wata kaddara. Wa humul qadariyya, su ne 'yan qadariyya. 'Yan qadariyya gula daga cikinsu suka ce idan ka aikata aiki, hatta Allah bai san ba zai faru sai bayan ka yi shi. Da haka waɗannan kuffaru, waɗannan kafirai ne, babu ko shakku akan wannan. Da haka waɗannan suna inkarin kaddara, suka ce duk abin da ka yi ba Allah baya da wani abu a ciki. Alqismu thalith, kashi na uku, man yuthbitu al-qadara wa shar'a, akwai wanda yana tabbatar da shari'a kuma yana tabbatar da kaddara, sai dai wa yaz'amu anna bainahuma tanaquda, sai dai ce amma akwai cin karo tsakanin shari'a da kaddara. Wa humul mushrikuna, wannan su ne mushrikai. Su mushrikai a wajen sun yarda akwai shari'a, sun yarda akwai kaddara, sai dai cewa suke ba su haɗuwa ne, akwai cin karo. Alqismu rabi', kashi na huɗu, man yuthbitu al-qadara wa shar'a, man yuthbitu shar'a wal qadara, wanda suna tabbatar da kaddara kuma su tabbatar da shari'a, wa yanfi anhum at-tanaqud, kuma suna kore cin karo tsakanin shari'a da kaddara. Wa hum ahlus sunnati wal jama'a, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Al-mas'alatu as-sadisatu wal arba'un, mas'ala ta 46, nisbatu al-hawadith ila ad-dahri wa masabbatuhum lahu. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, nisbatul hawadith, jingina ababen da ke faruwa a cikin rayuwa ko duniya, ila dahar, zuwa ga zamani. Kamar mushrikai daga cikin mutanen jahiliya, su ganin suke duk abin da yake faruwa a duniyan nan to zamani ne, tahiyar dare da yini su ne ke gudanar da waɗannan ababen, babu wani ubangijin da ke gudanar da su ko abin da ya kama da haka. Wa masabbatuhum lahu, da kuma zagin zamani, wanda zagin zamani yana ɗaya daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba wa mutanen jahiliya akai. Shi yasa Annabi ya ce, la tasubbu dahara fa inna Allaha huwa dahar. Kada ku zagi zamani, Allah shine zamani. Saboda me? Saboda a wata riwaya Allah madaukakin sarki yana cewa, yu'dhini ibnu adam yasubbu dahara wa ana daharu biyadi al-amr uqallibu al-layla wan nahar. Dan adam yana munanawa zuwa ga Allah, yana zagin zamani. Allah ya ce alhali ni ne zamani, a hannuna al'amari yake, ina jujjuya al'amurra, ni ke kawo dare, ni ke kawo yini, in ji Allah madaukakin sarki. Da haka tunda Allah ke jujjuya zamani, idan ka zagi zamani ka zagi Allah kenan. Mun fahimci karatu? Har yanzu zaka ji akwai masu wannan ɗabi'a, ka ji mutum ya ce kai wannan zamani dai kaza, ya ta zagin zamani. Wannan haramun ne, ba a zagin zamani. Imam Shafi ya ce nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Muna aibata zamaninmu, muna cewa zamaninmu yana da aibi, yana da kaza. Ya ce shi zamanin karan kanshi aibin shi shine mu, saboda aibin ba ga zamanin yake, gare mu ne yake. Da haka haramun ne mutum ya zagi zamani. Idan mutum ya zagi zamani, ya zagi Allah madaukakin sarki. Malai ce masabbatu dahari yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya zagin zamani. Ka qaulihim, kamar maganar su da suke cewa, wa ma yuhlikuna. Mutanen jahiliya suka ce, wannan su ake kira addahariyuna daga cikin mushrikai, wai babu abin da yake halaka su sai dai zamani. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya.
Suka ce wannan ai ba kawai rayuwar su ce ta duniya da suke yi kawai. Namutu wa nahya, mukan mutu mu rayu. Ma'ana waɗansu za su mutu, waɗansu su zo, waɗansu maye su, waɗansu su zo. Amma mi ke kashe su, mi ke tahiyar da mutane ya zo da waɗansu? Suka ce wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, zamani ne kawai ke kashe mu. Ma'ana mururul ayyam, hucewar kwanaki, yau ta zo, gobe ta zo, yau ta huce, gobe ta zo, a yi dare, a yi yini, caccanzawar wannan zamanin wai shine ke kashe su, ba wai Allah ba. Muna fahimta? To wannan su ne da ake ce ma ad-dahriyuna min al-mushrikina. Da haka wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Al-mas'alatu as-sabi'atu wal arba'un, mas'ala ta 47, kufruhum bi ni'amillah. Mutanen jahiliya suna kahirce ma ni'imomin Allah. Shine ma da ya ce idafatu ni'ami, jingina ni'imomi, ila ghairihi, zuwa ga wani wanda ba Allah ba. Ma'anar wannan maganar shine Allah ya maka wata baiwa, ya yi maka wata kyauta, ya yi maka wata ni'ima, ya baka wata daraja, ya baka wani matsayi, sai ka jingina shi zuwa ga wanda ba Allah ba. Kamar mutum ya ga cewa shi wa matsayin da gare shi, da darajar da ya samu, da arzikin da ke gare shi, kaihin basirar shi da wayon shi ne ya bashi. Wannan 'yan mazhabin Ƙaruna kenan. Shi ne ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce shi wa tsantsan ilimi. Ka san har yanzu akwai masu irin wannan ra'ayi. Mutum ya ga cewa ai wannan dukiyar da ya samu iya kasuwanci ne, iya hada-hada ne, iya shiga da fita ne. Ya ce kai wane, hannunka kamar mai tarara da yoyo, kai kuwa an ba kuɗi ba kai kasuwanci ba, ai rashin iya wayonka ne yasa ba kai kuɗi ba har yanzu. Akwai wanda yake ganin a'a, ƙarhin shi ne ya bashi. Akwai wanda yake ganin a'a, aljannun shi ne suka bashi. Ai malami ya ce ai shi shina da wani malami mai gobe da nisa, in ya baka laƙani ba a shekara baka yi arziki ba. To kaga idafatu ni'am ila Allah ta'ala, wanda jingina ni'ima ila ghairi Allah ta'ala, jingina ni'ima ga wani Allah tana iya ta zamanto kahirci babba, tana iya ta zamanto kahirci ƙarami. Muna fahimta? Idan mutum ya zamanto yana ganin gaba ɗai arzikin karan kanshi wani Allah ne ya bashi shi, ba wai daga Allah yake ba mutlaƙan, to wannan yake hidda mutum daga musulunci gaba ɗaya. Shi ne Allah ya ce, imanin ya ce ka kaulihi, kamar maganar Allah da yake cewa ya'rifuna ni'matallahi, sun san ni'imomin Allah waɗanda ya yi musu, thumma yunkirunaha, sannan sai su yi musunta, sai su yi musun wannan ni'ima, su jingina ta ga wani wanda ba Allah ba. Shine ma'anar thumma yunkirunaha. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi sallar asuba. Bayan sallar asuba sai ya juyo yana ma sahabbai wa'azi. Bayan ruwa sun sabka, an yi hadari, ƙasa ta jiƙa, ni'imar Allah ta sabko, rahamar Allah ta kewaye mutane. Manzo Allah ya ce, atadruna ma za qala rabbukum? Kun san abin da ubangijin ku ya faɗa? Suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Allah yana cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Daga cikin bayina akwai wanda suka wayi gari suna muminai, akwai wanda suka wayi gari suna kahirce mini. Shi ne Allah ya ce, amma man qala mutirna bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib. Wanda duk ya ce Allah madaukakin sarki ya saukar da ruwa, Allah, falalar Allah ce, ni'imar Allah ce, wannan shine imani da ni, inji Allah, ya kahirce ma tauraro. Amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, wanda ya ce an ba mu ruwa ne saboda taurari kaza, ai tarmamuwa kaza ce ta ba mu ruwa, tauraruwa kaza ita ce dalilin samun ruwa, ko abin da ya kama da wannan, to Allah ya ce fa zalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkab. Wannan shine kahirce mini, yayi imani da tauraro. Da haka ba a jingina ni'imar Allah ga wani Allah. Al-mas'alatu ath-thaminatu wal arba'un, mas'ala ta 48, kufruhum bi ayati llahi jumlatan. Kahirce ma ayoyin Allah gaba ɗaya, shine ma'anar jumlatan. Al-kufru bi ayati llah, kahirce ma ayoyin Allah. Wanda wannan daga cikin mutanen jahiliya su ne al-kuffaru, kahirrai, suka kahirce ma ayoyin Allah gaba ɗaya. Ma'ana dukkan littafan Allah suka ƙaryatar da su. Ba su yadda da Taura ba, ba su yadda da Injila ba, ba su yadda da Zabura ba, ba su yadda da Alƙur'ani ba, duk wani littafi na Allah ba su yadda da shi ba. Innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama.
Wa qala alladhina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi, walladhina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati. Da sauran ayoyi masu yawa zuwa cikin Alqur'ani, innal ladhina kafaru walladhina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ƙaryata ayoyin Allah gaba ɗaya ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya, kamar yadda ƙaryata sashen su, kamar yadda malam zai zo yi bayani, shi ma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya. Duk wanda ya ƙaryata ayar Allah ko ya ƙaryata hadisin manzo Allah ingantacce sallallahu alaihi wasallam, to mutum ya yi ridda, ya yi ban kwana da musulunci kenan, sai dai ya dawo. Al-mas'alatu at-tasi'atu wal arba'un, mas'ala ta 49, kufruhum bi ba'd ayati Allah, kahirce ma wani sashi daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Shi ne ma da ya ce jahdu ba'dha, kahirce ma wani sashi daga cikin, ko kuma musu, aljahad aljuhud shine musun wani sashi daga cikin ayoyin Allah. Wannan kamar wa? Kamar ahlul kitab min al-yahudi wan nasara, kamar Yahudawa wanda suka yi imani da Injila, suka yi imani da Alqur'ani, ko kuma a cikin Attaura din ma ayoyin da suka birge su sai su bi, wanda suka ƙi son ransu sai su kuma su ƙi su, kamar Nasara wanda su suka ƙi imani da Alqur'ani mai girma. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitab, shin ku yanzu kuna yin imani da wani sashe na littafin Allah, wa takfuruna bi ba'd, ku kahirce ma sashen? Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Duk wanda wannan shine ɗabi'ar shi daga cikin ku, to baya da wani sakamako sai Allah ya kaskantar da shi a duniya, ya kunyatar da shi a duniya kafin ya zo ya shiga azabar Allah madaukakin sarki a ranar tashin kiyama. Al-mas'alatu al-khamsun, mas'ala ta 50, juhuduhum inzalil kutub ala rusul. Musun da suke yi ma, suna musun saukar da littattafai akan manzanni. Ma'ana ba Yahuda ya kai mugun mutum, saboda mugunta ta Yahudawa da bakar zuciya da mummunar hasada da ƙin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya kai su ma har ya kai inda suka ce gaba ɗaya ma Allah bai taɓa saukar da wani littafi ba a duniya. Ma'ana yanzu har Attaurar sun yi me, ita ma sun rusa ta. Shine qauluhum, mala ya ce ita ce maganar su, mala ya ce ita ce maganar su da suke cewa ma anzalallahu ala basharin min shay'in, suka ce Allah bai taɓa saukar da wani abu ga wani mutum ba. Kenan ga sun yi musu Attaura, sun yi musu Injila, sun yi musu Qur'ani, suhufu Musa, suhufu duka, suhufu Ibrahim, duk sun karyatar da su. Saboda me? Saboda hasada da kiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan linnas. Ka tambaye su, dan sun ce Allah bai saukar ma wani dan adam wani abu ba. Littafin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa, wanda yana zamantowa haske da shiriya ga mutane, wa ya saukar da shi? Wanda da shi ne suke tinkaho, ilimin su duka da suke bugun ƙirji da shi daga Attaura ne. To wannan littafin wa ya saukar da shi? To kaga wannan yana ɗaya daga cikin miyagun ɗabi'u. Gaskiyar da ka sani ka dawo kai musunta saboda ku da wani kun saba ma juna, ko kuma wani wanda yake kan abin da baka a kai, kaga ya samu abin da baka samu ba. Al-mas'alatu al-hadiyatu wal khamsun, mas'ala ta 51, wasfuhum lil Qur'ani bi annahu min kalamil bashar. Wasfuhum, sukan siffantar da Alqur'ani bi annahu min kalamil bashar, sukan ce maganar mutum ce. Ma'ana mutanen jahiliya rudaninsu da tibkar warwarsu ta yi yawa. Wani lokaci su kalli Annabi su ce sha'ir sallallahu alaihi wasallam, su ce mawaki ne. Wani lokaci su ce majnun, su ce mahaukaci ne. Wani lokaci su ce sahirun, su ce dan sihiri ne. To duk waɗannan maganganun me suke nunawa? Yana nuna su karan kansu sun san su makaryata ne. Saboda mutum ɗaya wani lokaci ka siffantar da shi ka ce mawaki ne, wani lokaci ka ce mahaukaci ne, wani lokaci ka ce ɗan sihiri ne, wani lokaci a inna ma yu'allimuhu bashar, sai a wani mutum ne ke karantar da shi a ɓoye. To wannan yana nuna tunka da warwara kenan. Qauluhum, maganar su da suke cewa fil Qur'ani, cikin Alqur'ani sukan ce in hadha, Ai ma hadha, wannan alqur'anin ba wai wani abu ne ba illa qaulul bashar, sai magana ce ta dan adam. To kaga ai in maganar mutum ce kamar yadda suka faɗa, abu ne mai sauƙi. Ba an yi musu tahaddi ba aka ce su kawo irin alqur'ani? Tun da ɗan adam, irin ɗan adam yake iya irin wannan magana, kuma yan adam ne, shi kenan sai ku kawo irin ta. Aka yi sassauci aka ce ku kawo surori 10. Aka yi sassauci aka ce fa'tu bi suratin min mithlihi, sura guda ɗaya, misalin inna a'tainaka ko misalin wal asr. Tunda kun ce in hadha illa qaulul bashar. To wannan yana daga cikin matsalolin jahiliya, cewa alqur'ani magana ce ta halitta. To kaga in kace maganar halitta ce, gini kan wannan qur'ani zai zama me kenan? Zai zama halitta. To ‘yan jahamiyya da suka ce alqur'anu makhluq, ga yadda suka ɗauki wannan magana. Tunda cewa alqur'ani halitta ne, gaskata wannan magana ce ta kahirai, cewa in hadha illa qaulul bashar. Wanda fitnatu khalqil qur'an wata fitina ce da aka taɓa yi a baya, wanda musulmi bai fatar a maimaita irin ta a cikin tarihi nan zuwa gaba. Wanda aka kama malaman musulunci, aka dinga kashe su, waɗansu aka yanke musu albashi, waɗansu aka kama su kurkuku, waɗansu aka yi musu bulallai, waɗansu suka yi hijira suka bar gari. Shine mai sai ka ce dole wai Qur'ani halitta ce, alhali Alqur'ani siffar Allah ce, saboda maganar Allah ce. Alqur'ani maganar Allah ce. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga Allah ya tabbatar cewa Alqur'ani ne maganar shi ce. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah. To kaga wannan ya tabbatar da cewa Alqur'ani maganar Allah ce. Da haka Imam Ahmad ya ce man qala alqur'anu makhluqun fa huwa kafir. Duk wanda ya ce Qur'ani halitta ce, to mutumin ya zama kafiri. Mutumin ya zama kafiri. Shi yasa yake cewa nazirul jahiliyyata, nazirul jahmiyyata bil ilm. Idan yan jahamiyya suka zo jayayya da ku kan abin da ya shahi Alqur'ani, ku yi munazara da su a babin ilimi. Sai ka tambaye shi, Alqur'ani daga cikin ilimin Allah yake ko kuwa? In ya ce eh, sai ka ce to ilimin Allah halitta ce? Yana gaya haka ya ridda. Dan haka dai khalqul Qur'an fitina ce wadda an zubar da jinin malamai akan ta sosai, amma Allah ya sa su Imam Ahmad suka dage a wajen tabbatuwa akan wannan aqida ta cewa alqur'anu kalamullah wa laysa bi makhluqin. Alqur'ani maganar Allah ce, ba wai makhluq ba ne. Shi yasa a wannan mas'ala su Imam Ahmad ba su yi sassauci ba ko kaɗan. Hatta alwaqifa, wai yan ba ruwanmu, su ne alwaqifa, ko yan mu dai mun yi tawakkufi. Aka tambaye su Qur'ani maganar Allah ce ko halitta ce, su ce a sun yi tawakkufi. A me ya kawo tawakkufi? Shine shakku. To a babin aqida ba a karɓar shakku. Da Allah da ya siffanta wanda suka yi imani ce thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakku ba. Da haka dole sai ka gai alqur'an makhluq aw ghairu makhluq, a san kai dan wace ƙungiya ce, dan jahamiyya ne ko kuma daga cikin ahlus sunna kake. Shi yasa ma wadansu daga cikin malamai su hatta wanda ya tawakkufi suka ce kahiri ne. Karanta littafin ash-shari'a na Imam al-Ajurri da kuma sharh i'tiqad ahlus sunnah wal jama'a na Imam al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala. Al-mas'alatu ath-thaniyatu wal khamsuna, mas'ala ta 52, yana daga cikin mas'alolin jahiliya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba mutanen jahiliya akai, nafyuhumul hikmata an af'alillah. Sukan kore hikima daga ayyukan Allah. Allah yana ayyuka, waɗannan ayyukan akwai hikimar da yasa yake yin su, ba wai mujarradul mashi'a, ba wai ganin dama ne ba kawai ba tare da wata manufa ba. Allah yana da hikimar da yasa Allah yake ayyukan shi. To su mutanen jahiliya sai su kore wannan hikima, su ce babu wata hikima. Shi yasa ma ne ce alqadhu fi hikmatillahi ta'ala. Na da cikin ɗabi'un mutanen jahiliya suna sukar hikimar Allah. Yanzu idan ka duba a cikin Alkur'ani mai girma, za ka ga ayoyi da dama wanda suke cin karo da wannan. Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa, ba mu halicci sama ba, wal arda da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, batilan, haka kawai a lalace ba tare da wata hikima ba.
Allah ya ce zalika dhannu allazina kafaru. Wannan shine zaton wanda suke kafirai. Allah ya waɗannan abubuwa ba tare da hikima ba. Allah ya ce fawailun lil ladina kafaru minan nar. Musiba da bala'i sun tabbata ga wasu wanda suke kafirai ne ta wuta. Allah ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibina. Ba mu halicci sama bakwai ba da ƙasa bakwai saboda da abin da ke tsakaninsu saboda wasa. Kamar yadda Allah yake cewa afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Shin ku kuna tsammanin mun halicce ku ne dan wasa kawai? Ayahsabu al-insanu an yutraka sudan. Mutum na tsammani haka kawai za a bar kara zube, ba hani ba umarni. Ayyukan Allah suna da hikima. To babban matsalar ita ce, hatta 'yan asha'ira sai suka faɗa ma wannan aƙida, suka ce Allah ya fa'alu li mujarradil mashi'a, kawai yana aikata ayyuka ne dan ganin dama. Suka ce in ka tabbatar ma Allah da hikima, to ka tabbatar mai da manuwa. In ka tabbatar da manuwa, to kaza, in kaza ya zama kaza, to shi kenan. Ga ƙarshe sai ka sun yi mai sun rusa ayoyin Qur'ani ne, su yi ta tawili har ka ga da ƙarshen al'amarin ayoyin ne suka rusa. Har ya kai yadda zaka ji asha'ira suna cewa kawai Allah yana yin abin da ya ga dama, ba ka ce akwai wata hikima, ganin dama ne kawai. Na haka suka ce wai yana iya sa ma kahiri aljanna in ya ga dama, kawai sai ya sa me ya sa dan aljanna ya kai shi wuta. Kaga wannan ya ci karo da Qur'ani, saboda Allah madaukakin sarki ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Kamar yadda Allah yake cewa am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard. Shin yanzu za mu sanya waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari mu maida su kamar waɗanda suke masu ɓanna a doron ƙasa? Am naj'alul muttaqina kal fujjar. Ko kuna tsammanin za mu maida masu takawa da jin tsoron Allah kamar fajirai? Kamar yadda Allah ya ce am hasiban ladina ijtarahu as-sayyi'at an naj'alahum kal ladina amanu wa 'amilus salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumuna. Da haka wannan magana ta cewa Allah yana aiki ne ba da wata hikima ba, kawai dan ganin dama ne, wannan magana ta ci karo da nasoshin Qur'ani, ta ci karo da nasoshin shari'a. Da haka yan asha'ira sun yi kuskure a wannan babi. Al-mas'alatu thalithatu wal khamsun, mas'ala ta الثالثة والخمسون، mas'ala ta 53, tahayyuluhu li ibtali shar'illah, ƙulla dubaru domin rusa shari'ar Allah, domin ba da shari'ar Allah. Mutanen jahiliya na daga cikin ɗabi'unsu, za su zo su ƙulla wani makirci, su ƙulla wata dubara don su rusa shari'ar Allah. Shi ne ma da ya ce i'malul hiyal, aiki da dubaru da makirci, az-zahira, dubaru wanda suke a bayyane, wal batina, da wanda suke ɓoye, fi daf'i ma ja'at bihi rusul, dan su tunkuɗe su rusa abin da manzanni suka zo da shi. Ka qaulihi ta'ala anhu, kamar yadda Allah yake gai a dangance da su, wa makaru wa makara Allah. Babu irin makircin da ba su kulla. Sun kulla makirci, Allah madaukakin sarki ya rusa makircin su ya maida musu. To ga wannan har kiyama ta tashi, wannan gwarmaya ba ta kare tsakanin masu gaskiya da suke wanda suke maƙaryata. Kullum suna tunanin wai ku ɗin nan da kuke cewa dole sai an yi aiki da gaskiya a duniya, ya za a gama da ku? Shi yasa wani lokaci su yi ma ƙazafi, wani lokaci su yi ma ƙarya, wani lokaci su yi ƙoƙarin baka cin hanci su ga za ka gamsu ko a'a. Wani lokaci su ƙulla ma makircin su kashe ka, ko su ƙulla makircin su kore ka. Wani lokaci su yi aiki da 'yan sihiri, wani lokaci aiki da 'yan ta'adda. Ba irin hanyar da ba za su bi ba. Su dai manufar su game gaskiya ta ƙare. Wa qawlihi, da maganar Allah da yake cewa wa qala ta'ifatun min ahli kitab, wani sashe daga cikin Yahudu suka ce aminu billazi unzila ala alladhina amanu, suka ce wai ku zo ku yi imani da abin da aka saukar akan masu imani, wajhan nahari, a farkon yini, wa kfuru akhirahu, in marice sai ku yi ridda. Wannan yana daga cikin ɗabi'ar Yahudawa. Wai zauna suka yi tunani, mi zai sa su ɗin nan su rusa musulunci, musulman da ke cikin musuluncin ma su yi ridda su bar shi? Shi da suka ce to kun san mu malamai ne, kuma hatta su jahilai sun tabbatar da ilimin mu. Da haka idan su malaman Suka zo suka shiga musulunci da sahe, wanda su ne masu ilimi cikin al'umma, da maraice sai suka yi ridda. Mi jahilai za su ce? Sai su ce kai, harkar nan fa ma'ilmanta ma sun shiga sun baro ta, inda gaskiya ce da ba za su baro ta ba. Sun ga abin da suka gani a ciki, shi yasa suka yi watsi da ita. To wannan shine dalilin tsara wannan makirci. Shine sai Allah ya tona musu asiri, ya ce wa qala ta'ifatun min ahli alkitab, wani sashi daga cikin ahlul kitab suka ce aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar, ku je ku yi imani da abin da sahabbai suka yi imani da shi a farkon yini, wa kfuru akhirahu, in marice sai ku yi ridda. Wanda wannan yana daga cikin makirci na Yahudawa. Dan haka wannan makircin har a wannan zamani an yi samu waɗansu daga cikin ahlul kitab da suka aiki da shi daga cikin nasara. Sai a samu wani pasto, wani pastor, sai ya zo ya ce ya shiga musulunci. Bayan wata ɗaya, sati ɗaya, sai ya ridda. Sai ya koma gehe ya ce shi musuluncin ma ya shiga, ya karanta Qur'ani, ya ga abin da ke ciki, don haka ya huto, sai ya ta ƙoƙari yana sa musulmai sun yi ridda. Wannan ya faru sosai, kuma har yanzu akwai masu wannan dubaru daga cikinsu. Balan zuwa za ka sai sun jima sun karanci Alkur'ani, sun sauke, waɗansu sun koyi tafsirin ma, a hakika na lamari ba musulunta suka yi ba. Shi yasa yana da kyau, bal wajibin musulmai ne su dinga hattara da irin waɗannan masu makirci, don kada a zo sai kun buɗe mutum kowa sai ba musulunci banna. Al-mas'alatu rabi'atu wal khamsun, mas'ala ta 54, al-iqraru bil haqq. Na daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, za su iya su tabbatar da gaskiya ba don sun yarda da gaskiya ba ce, a littawassuli ila daf'i, don su kai ga tunkuɗe ita gaskiya. Shi ne ma da ya ce al-iqraru bil haqqi, tabbatar da gaskiya, li yatawassalu bihi, domin su bi su isa zuwa ta hanyar wannan gaskiyar, ila daf'ihi, zuwa ga tunkuɗe ita gaskiya. Kama qala ta'ala fil aya, kamar yadda Allah ya ga a ayan nan da ta wuce, wa qala ta'ifatu min ahli alkitab aminu billadhi unzila ala alladhina amanu. Kaga a lokacin suke cewa ayi imani da Qur'ani da sahi, a zahiri mi suka yi? Sun tabbatar da gaskiyar Qur'ani kenan. Amma mecece manufar? Don su dawo su rusa Qur'anin da marice a lokacin da za su yi ridda kenan. Al-mas'alatu al-khamisatu wal khamsuna, mas'ala ta 55, ta'assubuhum lima hum alayhi min al-batil, ta da jijiyoyin wuya da ta'assubi domin abin da suke akai na barna. Suna kan barna kuma suna yi barnar ta'assubi. Shine ma ne ce at-ta'assub lil madhhab, yin ta'assubi ga madhhabi. Ka qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya gayyana mai ba da labari akan Ahlul kitabi, wala tu'minu, suka ce kada ku yi imani, kada ku bi kowa, illa liman tabi'a dinakum, sai dai wanda ya bi addinin ku ne. Da haka duk yadda mutum ya zo da gaskiya, ya yi bayanin gaskiya, ya bayyana gaskiya, sukan ce kada ku yi imani da shi sai dai in daga cikin ku yake mabiyan addinin ku ne. To wannan kaga mayar da martani ne ga su Ahlul kitabi ne. Wanda wannan zai ja mu zuwa ga bayani ga wata mas'ala wadda shine mai rashin ta'assubi ga hatta mazhabin da ke cikin musulunci daga cikin al-mazahibul fiqhiyya. Yanzu akwai wanda suka ce duk ayar da ta saba wa mazhabinsu ko hadithin da ya saba wa mazhabinsu, to shi hadithin ko dai mansuhi ne ko da'ifi. In aya ce to mansuhiya ce, amma mazhabinsu bai ga magana ta tashi. Ko kuma ga an ja ma mutum hadisi, manzo Allah ya gani sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, hadisi ya inganta, sai ce to amma ai fuqaha kaza suka ce. To ga wannan dan jahiliya ne, baya kan hanyar musulunci. Ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya ya ɗauko ya shigar da ita a cikin musulunci, duk da shi din musulmi ne ba kahiri ba. Ko kuma ga mutum ya ce ka ja mai hadisi, sai ce to kana tsammanin shi Imam Maliku bai san shi ba? Ai fatawar Maliku ta saba wannan. To kana tsammanin shi Maliku bai san wannan hadisin ba? To wa ya gaya maka cewa duk hadisan manzo Allah Imam Maliku ya san su? Na ga san wannan. Ko mutum ya ce a wannan hadisi abin da ka nuna ba gaskiya ba ne, hadisi ne dan Madina kuma Maliku bai ruwaito shi ba. To wani malami ne ya ce sharaɗi ne na hadisi ya inganta in an rawaito shi daga mutanen Madina zaman to Maliku ya san shi?
Imam Malik da kanshi rahimahullah, lokacin da khalifan musulmai ya kira shi ce, "Maliku, ka rubuta Muwatta, Allah ya saka ma albarka. Ina mi kake gani wannan littafin naka mu mai da shi ne matsayin constitution wanda duk al'ummar musulmai gare shi za su dinga koma?" Ya ce, "A'a, sahabban manzo Allah sun yaɗu a duniya ko ina. Idan aka ce sai abin da ni na rawaito za a yi aiki da shi, za a rusa hadisan Annabi da dama sallallahu alaihi wasallam." Shi yasa Imam Malik ya ce, "Idza sahha al hadithu fa huwa madhhabi." Idan hadisi ya inganta, shine mazhabina. Imam Shafi'i ya ce, "La yahillu li ahadin minan nasi istabanat lahu sunnatun min sunanin rasul an yada'aha li qawli ahad." Baya halatta ga wani daga cikin mutane ya ga wani hadisi, wata sunna ta Annabi, ya barta saboda maganar wani. Ibn Abdul Barr rahimahullah ya rawaito daga Imam Malik, ko ya nakalto daga Imam Malik. Imam Malik ya cewa, "Ya ayyuhan nas," ya ce, "Ya ku taron mutane, inna ma ana basharun," ya ce, "Ni dan adam ne, ukhti wa usib, ina yin kuskure, ina yin daidai, fanzuru fi ra'ayi." Yace da haka duk ra'ayoyin da nake bayarwa ku dinga duba su. "Fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhudhu bihi." Duk abin da ya daidai da Qur'ani da sunna ku yi ko da shi. "Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fadribu bihi ard al-ha'id." Duk abin da ya ci karo da Qur'ani ko sunna, ya ce ku yi jiwa da shi. Yace, Ma minna min ahadin illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr." Yace duk malamai, babu malamin da ba a karɓan maganar shi kuma ba za a iya raddin maganar shi ba. Yace banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga Imamu Malik yana da uzuri cikakke, amma kai ba ka da wani uzuri. Bal ba ma Maliku ba, a yi ta sabkowa har a zo ga malaman da suka zo bayan su Malik. Kaji wani ya ce, "Mu nahnu khaliliyuna, in asaba asabna wa in dalla dalalna." Wai su mabiya Khalil, in Khalil ya yi daidai su ma sun yi daidai, in ya bata su ma sun bata. To ga wannan ta'assub ne, wannan ta'assubi ne wanda yake haramun ne, baya halatta. Ka sani da cewa duk lokacin da kaga maganar wani malami daga cikin malamai mujtahidai ta saba ma Qur'ani ko ta saba ma sunna, to ba da gangan bai, ko dai nassin hadisin bai kai gare ba, ko kuwa ya kai gare shi, sai dai ta hanyar da ya zo mai, isnadin da ya zo mishi da'ifi ne, ko kuma a'a yana ganin cewa hadisin mansuhi ne, ko kuwa a'a yana ganin akwai hadisin da ya yi shi ƙarfi. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta wani littafi, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, wanda ya dace ga duk wani ɗalibi ya karanta wannan littafi, kore zargi ga manya-manyan malaman musulunci. Me yasa suke saɓani? Me yasa kake ganin wani lokaci wani malami kamar ya saba ma nassi? Ba da son rai ba ne. Amma kai a yau ga nassi, qala Rasulullah, gashi ka gani, ka ce ba za ka bi ba, baka da wani uzuri, baka da wani uzuri. Al-mas'alatu as-sadisatu wal khamsun, mas'ala ta as-sadisa, mas'ala ta 56 kenan. Tasmiyatuhum at-tauhid shirkan. Saboda tsabagen rashin kunyan mutanen jahiliya, za su kalli tauhidi sai su maida shirka. Tauhidi za su ce shirka ce, shirka kuma sai su maida ta tauhidi. Malam ya ce nisbatu ittiba'il Islam, sukan jingina biyar musulunci shirka, su ce shirka ce. Kama zakarahu fi qawlihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ambace shi a cikin maganar shi da yake cewa, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba, bai kasance ga wani ba daga cikin bayin Allah wanda Allah zai bashi littafi daga cikin manzanni, wal hukma da hukunci, wan nubuwata da annabta, thumma yaqulu lin nasi, sannan kuma ya ce wa mutane, kunu ibadan li min dunillah, ya ce wa mutane ku zamanto bayi gare ni, ba wai Allah ba, ba wai ku zamanto bayi ga Allah ba. Babu annabin da zai yi wannan. Wannan abin da ya faru shine lokacin da Nasara Najran suka zo a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi ya musu bayani, ya yi musu wa'azi, ana tattaunawa, Annabi ya ce babu wani manzo daga cikin manzanni face ya ɗauki alkawalin idan na zo zai bi ni, zai yi imani da ni da littafin da na zo da shi. Shine sai wani cikinsu ya miƙe ya ce ma Annabi, "A turidu an na'budaka? Kai dai ka ce kana son mu bauta mu maida ka Allah." Sai Allah ya sauko da wannan aya. Allah ya ce, wa ma kana li bashari, bai kasance ga wani mutum ba, an yu'tiyahu Allahu alkitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukma da hukunci, wan nubuwata, Allah ya bashi annabta. Bayan wannan, thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li, Sai ya dawo ya ce mutane ku zamanto bayina min dunillahi, kuma bayan Allah. Babu annabin da yake yin wannan. To kaga yanzu wannan me yake so ya nuna? Yana son ya ce tauhidin da annabi ya kira su zuwa gare shi, musuluncin da ya kira su zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama, ya maida shi shine shirka. To ashe kun kaga wannan ayat tana nuna me? Ba a bauta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a bauta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a bauta ma annabi balle wani shi. Muna fahimta da kyau? Ba wanda adda wani qist, nubza, qit'a min al-ibada, ba wanda ake ma ibada. Komi nagartan mutum, komi salahin shi, komi ibadar shi, komi bautar Allah shi. Al-mas'alatu as-sabi'atu was-thaminatu wal khamsuna, mas'ala ta nawa? As-sabi'a was-thamina wal khamsun, 57, 58. A wannan nuska sun game su, amma akwai nuska ɗin da daban-daban suka yi su. Ta'riful kitab, at-ta'rif wa layyul alsina fi kitabillah. At-ta'rif, karkatar da magana, karkatar da nassi. Wa layyul alsina, da lankwashe halussa, fi kitabillah, a cikin littafin Allah. Shine Malam Muhammad yake cewa tahriful kalim, karkatar da kalmomi, an mawadi'ihi, daga wurarensu. Wannan bayani ya gabata a baya cewa Yahudawa suna karkatar da ayoyin Allah, ko dai da ƙari a cikin lafuzzan, ko karkata ma'anar shi, ko kuma yi mata tafsiri wanda yake bai dace ba. To shine ma da yake nuna nan. Walayyul alsina, da lankwasa halussa, ko ka ce karkatar da halussa. Daga cikin magabata akwai wanda suka fassara layyul alsina suka ce shine at-tahrif, karkatar da harshe, bil kitabi, da littafi. Al-mas'alatu at-tasi'atu wal khamsun, mas'ala ta 59, talqibu ahli al-haqqi bil alqab al-munaffira, yima ma'abuta gaskiya da laƙabin da ke sa mutane su gudu daga gare su. Ma'ana na daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, waɗanda hanyoyi ne da suke aiki da su don kange mutane daga bin gaskiya, sai su dubi masu biyar gaskiya sai su yi musu waɗansu sunaye. Shi ne ma ce talqibu ahli alhuda, yima ma'abuta shiriya laƙabi, wasawabi, yima ma'abuta daidai laƙabi, bisabi'a wal hashawiyya, su ce musu sabi'awa ko su ce ‘yan hashawiyya. Kaga yanzu a wannan zamanin sai su ce me? Sai a ce ba wahabi. Ha? Sai a ce wani wahabi ne. Ce kai kai kai, wahabi ne wannan. Me ake nufi da ba wahabi? Wai a tsoratar da mutane daga gare ka. Kar ku bi shi sallah, wannan ba wahabi ne. Ko kuma a ce mai, a ce wannan jami ne. Ko a ce basalafe? A basalafe ai yabo ne.
Suna cewa 'yan salafawa.
Malam Izala.
Ko su ce ‘yan izala ko? Duk da yake kuskuren da aka samu, hatta Ahlus sunna za ka ga wani na kiran kanshi dan izala. Mu baya daga cikin sunayen mu ka ce kai dan izala ne, wannan baya daga cikin sunayen mu. Muna fahimta? Sai dai wani lokaci, na'am, wani lokaci za ka ga da dama daga cikin uwa suna gayi ne dan jama'a su fahimci me ake nufi. Amma asali baya daga cikin sunayen Ahlus sunna kira su ‘yan izala. Izala sunan ƙungiya ce. Izala sunan ƙungiya ce. Amma aka iya cewa as-salafiyun ko ahlul hadith ko ahlus sunna, wannan dukkan ya kira ahlus sunna da shi, ko ahlul hadisi wal athar. Amma su mutanen jahiliya sukan yi maka laƙabi don tsoratar da mutane daga gare ka. Sunaye iri-iri da ƙazahi iri-iri da laƙabi wanda yake daban-daban. Al-mas'alatu 60 wal 61, a nan ma ya game su, ko kuma masu wannan nuskar sun game su. Iftira'ul kadhib, kirkiro ƙarya, ala Allah, akan Allah, wa takdhibu bil haqq, da kuma ƙaryata gaskiya. Na farko, kirkiro ma Allah ƙarya. Na biyu, at-takdhibu bil haqq, gaskiya su ƙaryatar da ita. Shine ma ya ce iftira'ul kadhibi ala Allah, kirkiro ƙarya akan Allah. Mutum ya ce ai Allah ma kaza ya ce, a ina ya gai ƙarya? Ba inda Allah ya gai. Mutum yana shirka ya ce a wannan shirkar ko wannan bid'a, ya ce annabi ma ya yi ta, ya kirkiro ma annabi ƙarya kenan. Ko kuma ya ce kamar yanzu a hatta ɗabi'ar mutane ba haka za ka awamu na yi ba. Mutum ana cikin magana ko ana gardama da shi, ba abin da ya karanta na shari'a, sai ce wallahi annabi ma kaza ya ce. To ka sani annabi ya ce duk wanda ya mai ƙarya dan jahannama ne, ya kama kujerar hoton shi tun nan duniya. Ko kuma ta ce Allah ma ya ce, Allah ma ya ce kaza. Ya ga aka duba Qur'ani izo 60, ina Allah ya gani? Babu.
Mutane ke ma Allah ƙarya. Wa takdhibu bil haqq, da kuma ƙaryata gaskiya, da kuma ƙaryata gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Mutanen jahiliya suna ƙirƙiro ma Allah ƙarya tare da cewa sun san da ƙarya ce suke ma Allah. Duk abin da baka da ilimi, kada ka sa bakinka. Duk abin da baka da ilimi akan shi, kada ka tsoma bakinka a cikin shi. Dan ba haka ba, da gaugawa zaka ciro ma kanka cikin jahannama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.